Sai gashi kuma kwatsam sai ga wannan yunkuri da yake dama abu ne a ɓoye, an kashe maciji ne ba sa wuyan ba. To ana zaune haka, sai wannan shi mai yunkurin aikinsa Mazi Nnamdi Kanu sai ɓullo da yunkurin cewa sai an sake yin wannan ƙasa ta Biafra, sai sun ɓalle daga cikin ƙasar Najeriya. To wannan kenan. To kowa yana jin cewa an danne shi. To amma ta wani hanya zaka fito? Sai suka kafa IPOB, shine Independent People of Biafra, ganin cewa kamar Biafra an danne ta, idan aka tara zalla mutanen kudu maso gabas da ɓangaren kudu maso kudu, idan suka haɗu za su tsara ƙasa guda ɗaya wanda za ta ja da Najeriya, kamar yadda ya faru a Sudan da irin su Eritrea da Masar da makamantan wannan. To wannan kenan da suka yi idan kusan wannan guri, sai suka ɗauko shi ta hanyar da bata dace ba. Kamar shi ɗaya daga cikin abubuwan da ake tuhumarsa da shi. Na farko dai akwai gidan rediyo talabijin da ya kafa Wanda yake yaɗa manufofi na ƙasar Biafra.
Na Biafra.
Na biyu akwai abin da kira sit at home, shine cewa Ranar kaza da ranar kaza kowa ya zauna a gida, kuma duk wanda ya buɗe shagonsa zai ja jikinsa.
Na ranar Monday nan ko? Litinin nan.
Na uku, akwai lokacin da yake kira ga cewa duk inda ga sojan Najeriya ko ɗan sandan Najeriya kuma a ja a halaka shi. Na huɗu, akwai lokacin da ya fita ƙasar Isra'ila ya je ya yaɗa musu wannan Aƙida cewa dole sai aka musu ƙasa ta Biafra.
Aƙida.
Na biyar, idan aka lokacin da aka yi EndSARS, akwai wani yunkuri da matasa suka yi na cewa sai an daƙile wannan hukuma ta 'yan sanda wadda take faɗa da ta'addanci da sace-sace da sauransu makamantan wannan. To sai aka irin abin da ya bayar na dukiyarsa da irin gudunmawar da ya bayar da furucinsa da sa nan kaca-kaca, wanda yake kowane guda ɗaya da aka saka kan faifai ya kai mishi hukunci saboda akwai cin amanar ƙasa.
Ya isa laifi, ya isa laifi.